A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa an yasha Allah. Wa zakur rabbaka idza nasit. A ‘yan uwa, kamar yadda muke zuwa muku da waɗannan karatuttuka a wannan makaranta mai albarka, yau ma mun ƙara zuwa muku da wasu. Ubangiji Ta'ala maɗaukakin sarki, Allah ya ba ku ikon ganewa da fahimta, kuma Allah ya ba ku ikon aikatawa. To, da farko dai a yau ma mun ƙara ɗauko masu suna Kabiru da kuma masu suna Sakinatu. To, shi Kabiru a bisa ƙa'ida shi ma'i ne. Da farko dama shi mutum ne wanda yake da yawan tunane-tunane, sannan kuma mutane ne masu fikira, musamman ɓangaren neman kuɗi. Sannan kuma mutane ne waɗanda suke da ƙoƙarin taimakawa mutane. Duk masu sunan, majority, mafiya yawa daga cikinsu za ka ga suna da son su ga suna taimakawa mutane. Kuma mafiya yawa za ka ga su sun fi so su zauna su ci gashin kansu, ba su cika son su zauna a ƙarƙashin wani ba. Sannan kuma mutane ne waɗanda suke suna da fikira a cikin maganarsu, ma'ana suna da tunani in za su faɗi magana, haka kuma suna da hikima dangane da abin da ya shafi fannin nema. Sannan kuma mutane ne masu kazar-kazar. Bayan haka kuma a ɓangaren ɗabi'a, in muka ɗauko Kabiru muka ce za mu ɗauko ɗabi'a abin da ya shafi Sakina, to a nan kuma an saɓa. Saboda a ɓangaren ɗabi'a shi Kabiru ya tashi a ma'i ne, su kuma masu suna Sakinatu to sun tashi a nari ne. Ma'ana nan gurin akwai bambancin ɗabi'a. Kuma mafiya yawa haruffan Kabiru suna da daraja sosai, sai ya kasance idan a lissafi ne haruffan da suke da daraja na Kabiru to sun rinjayi na Sakinatu. Saboda haka masu suna Kabiru suka auri masu suna Sakina, mafiya yawa za a dinga ganin kaman ko suna musu wani abu da ya shafi addu'a ko roƙon Allah. A'a, haruffan ne suka rinjaye. Saboda haka idan a nan ma in ya zama a haruffa ma na mutum ya fi naka ƙarfi, to in kana son ɗabi'a da shi sai dai ka bi shi. Sannan kuma a nan akwai ɓangaren kasuwanci. A ɓangaren kasuwanci ɗabi'arsu ba ta haɗu ba nan ma. Sannan kuma bayan ɗabi'arsu ba ta haɗu ba a ɓangaren kasuwanci, to lallai akwai kuma wasu ɗabi'u waɗanda in aka ce za a yi dangane da abin da ya shafi auratayya, to nan ma gaskiya bai daidai ba. Saboda haka a ɗabi'a an saɓa, sannan kuma a ɓangaren auratayya in aka ce za a yi nan ma an saɓa. Sannan a ɓangaren neman kuɗi in aka ce za a haɗa kuɗi tsakanin Kabiru da mai suna Sakina, to nan ma za a dinga samun lalacewar kuɗaɗe. Sannan aure ne ma aka ce za a yi, zai zama da rashin lafiya da yawan matsaloli. To amma ba abu ne wanda wai a'a ana so idan an riga an yi a lalata ba, a'a, kullum muna faɗa muku, saboda haka kullum muke mabambantan bayanai, saboda wancan sunan da muka yi jiya, yau ko da akwai masu irin shi da yawa, ba za mu kuma yin irin shi ba. Saboda dalili, kowa yana neman mafita ne dangane da abin da yake riƙe shi, yake jakin ɗin shi, sannan kuma yana sanya ma mutum fargaba da tsoro dangane da abin da ya shafi ɓangaren rayuwa. To kamar waɗannan in an riga an yi auren ne, muna gaya muku haruffan dai ga su 872 su ne. Idan an riga an yi aure, sai a ɗauko haruffan Kabiru, masu suna Kabiru, sai a ɗauko haruffan masu suna Sakina. In aka haɗa adadin, sai a ɗauko wannan 872 sai a ƙara akan wannan adadi. Domin menene? Saboda idan ya zama ana samun lalacewan kuɗi ko yawan rashin lafiya in auratayya ne, in ko ɓangaren an haɗa kuɗi ne za su dinga lalacewa, to sai a haɗa wannan adadin a samu istighfari kamar na tsawon wata ɗaya ko kwana 41. To insha Allahu wannan asarar ko yawan laulayi da ita ɗaya daga ciki zai dinga yi, kamar ɓangaren macen ya fi karkata a in ta auri masu wannan sunan, in ba sun yi gyara ba, za a ɗan dinga yawan samun yawan laulayi da yawan zazzaɓi da yawan damuwa. Kuma mafiya yawa masu sunan suna da ɗan bayyana damuwarsu a fili in abu ya dame su, ba masu ɓoye-ɓoye da shi ba ne. To shi yasa masu suna Kabiru za su dinga ganin masu suna Sakina kamar suna da ɓoye-ɓoye.
Ba su da ɓoye-ɓoye ko ɗaya. Masu suna Kabiru, masu suna Sakina kai, za su dinga ganin masu suna Kabiru kamar suna da ɓoye-ɓoye. To kuma ba ɓoye-ɓoye ba ne, ɗabi'a shi ne. Shi duk abin da masu sunan za su ma ba dole su tafi ma straight ba. A nan kuma wurin mu'amala ta kuɗi idan za a yi, to masu suna Sakina su in za ka yi mu'amala da su, to su sun fi daɗin mu'amala, saboda zai zama su duk abin da suka ga ba daidai ba za su yi magana. Sakamakon akwai wanda kai kana ɓata mai ma baka sani ba. Maimakon ɗan gyarawa ne kawai, maimakon ya kira kai ma nasiha, na gyara ne ka gyara, sai ya ƙaurace ma. Kuma in shine hanyar samun abincin ka, kaga gabaki ɗaya ya zama ka lalata harkar, ko kuma rashin sanin ɗabi'an zaman da za a yi ya lalata zaman da za a yi. To shi yasa muke kawo waɗannan addu'o'i, musamman idan ya zama an riga an yi haɗin, to sai a haɗa da su. In ma a gaba ne yanzu ake son a yi haɗin sana'an ko na auren, to sai a haɗa da wannan harufa a dinga istighfari adadin da ya bayar na wannan harufa guda uku, da na mai suna Kabiru, da na mai suna Sakina, da na mai suna da na wannan harufa ba'abu, ayoyi ne na Alƙur'ani. To idan aka tara su aka haɗa adadin guri guda, saboda ayoyi ne na Alƙur'ani, ga su kamar haka haka suke a rubuce. To saboda haka wannan ɓangaren ayoyin Alƙur'ani ne da ake bugawa, sai a haɗa da wannan adadin, kada wani ya tunanin ko wani adadin ne daban. In ka iya lissafin hisabi da hanyar da ya dace, ka duba ka gani ba abu ɗin nan abin da za ta baka, za ta baka 872 ne, shine nan muka zana. Sai da haka Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ƙara taimakon mu, Allah ya zaunar da mu lafiya, ya zaunar da ƙasashen mu lafiya. A masu maɗawa musulunci da musulmi, Yahudu da Nasara, domin Allah ya ce wa atinahum mulkan aziman, su ne ya ba su mulki babba mai girma. To saboda haka dole su suke mulkin duniya, kuma Allah ya sanar da su ilimi wanda bai sanar da dukkanin wata halitta ba a gabaninsu. Saboda haka Allah ya ba su ikon imani na taimakawa bayan Allah gaba ɗaya ƙasashen duniya. Allah ya haɗa kan musulunci da musulmi. To alhamdulillah, za mu dakata a nan sai karatunmu na gaba insha Allah.